Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Bakin cikin kishiyata kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan wasu shekaru, Faruk yana da shekara 18 mahaifin shi ya kai shi karatu ƙasar waje. Su kuma sauran yaran a gida suke yin nasu karatun. A lokacin Firdausu yaranta biyar don ta ƙara haifar biyu, mace da namiji. Ita ko Husna bata ƙara haihuwa ba tun daga Zahra. Zahra ta sha kukan rabuwa da yaya Faruk don sun shaƙu sosai. Haka shi ma ya tafi da kewar family ɗin shi, musamman Zahra da yake jin ta a shi fiye da kowa. A yanzu Alhaji Abubakar da Alhaji Aminu arziki ya ci uwar na da. Don shekara 2 da suka wuce suka ɗebi iyalan nasu suka je suka sauke farali. Daga nan suka wuce Madina suka ziyarci kabarin manzo, sannan suka dawo gida. Haka rayuwa ta miƙa. A yanzu Fatima Zahra an zama cikakkiyar budurwa don lokacin shekarunta 18. A yanzu haka sun kusa kammala karatunsu ita da Anti Jidda. Don tare aka nemar musu, shi ma Abdul haka ƙannensu ne dai ko secondary school ba su gama ba. A yanzu an tsayar da bikin Anti Jidda, da sun kammala karatunsu za a sha bikin. Nan da wata 2 kenan. A ɓangaren Faruk shi ma a wannan shekarar zai kammala karatun shi ya dawo gida. Yana cike da ɗokin dawowa ya zo ya ga masoyiyar shi Zara da yake ta dakon soyayyarta tun tafiyar shi. A ɓangaren Zara ma cike take da ɗokin dawowar yayin nata domin ta yi matuƙar kewar shi. Duk da bata taɓa bari wani ya gano ta ba, kasancewa tana da zurfin ciki, ko waya ma a ɓoye take yi da shi, ba ta iya yi a gaban iyayenta. Hakan ce ta kasance ran da Faruk zai duro ƙasar tun safe suke aiki ita da Anti Jidda don ba su bari 'yan aiki suka yi ba. Sun ce wannan na musamman ne don ita ma Anti Jidda sosai take ji da yayin nata. Ai kuwa kafin ƙarfe 10 sun kammala duk abin da suka shirya yi na tarbar yayan nasu. Nan da nan kuwa gida ya gauraye da ƙamshin girkin. Zamiya Zara ta yi ta nufi ɗakinta ta bar Jidda ta shirya kayan akan dining table. Tana shiga ɗakin ta faɗa bathroom ta sillo wanka. Bayan ta fito ta sa tawul ta tsane jikinta, sannan ta zauna akan miro. Mai ta shafa, sannan ta shafa jikinta da wasu kalar turaruka masu ƙamshi. Simple make up ta yi don ita ba ta taɓa bata lokacinta wajen kwalliya ba. Ita dai akwai son ƙamshi. Don duk wanda ya santa zai ganta a koda yaushe cikin ƙamshi take. Zip ta buɗe ta zaro wani haɗaɗɗen lace ɗinta black wanda aka wa ado da duwatsu ja. Riga da zani aka yi mata, zanin ya tsuke daga sama, ƙasa kuma ya buɗe. Hakan ne ba wa shape ɗinta damar fitowa. Rigar ma das ta zauna a jikinta kamar a jikinta aka ɗinka kayan. Kasancewar ta fara sai kayan suka haska ta. Duk da ba kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau don ita ma daman mai kyau ce. Gashin ta tafke da wani jaririn. Tana shirin ɗaura ɗan kwalin maminta ta shigo ɗakin tana faɗin, "Zara, wai me kike yi a ɗakin ne tun ɗazu? Kowa fa ya fito, ke kawai ake jira, kuma kin san jirgin su 11 zai sauka." "Na gama momi, ga nan fitowa." Ta faɗa da muryarta mai sanyi don ba ta da hayaniya ko kaɗan. Fasa ɗaura ɗan kwalin ta yi ta ɗauko wani mayafin ta red ta yafa a saman kanta. Kasancewar mayafin bai da santsi shi yasa ya zauna a kan nata ba tare da ya zame ba. Takalmi ta zira shi ma ja, sannan ta ɗau purse mahaɗin takalmin ta fice daga ɗakin. A parking space ta tarar da su duk sun fito don zuwan taro Faruk ɗin. Momi Husna, Mami Firdausi, sai Anti Jidda, sai Zara da Abdul, sai kuma sauran ƙannensu. Mota biyu suka yi sannan suka fita daga gidan suka nufi airport. Ba su fi minti 2 da zuwa ba jirgin ya iso. Fasinjan ciki ne suka fara fitowa, su kuwa in ban da rarraba ido ba abin da suke yi. Sai ka rasa wanda ya fi zumuɗin dawowar Faruk ɗin. Can da hango wani santalelen saurayi fari tas da shi yana saukowa daga jirgin. Kusan shine na ƙarshen fitowa, sanye yake da English wears da suka yi matuƙar amsar jikin shi. A hankali yake saukowa daga matattakalar benen. Hannun shi sanye cikin aljihun wandon shi. Wani daɗi ne ya ratsa Zara na ganin Habiban nata. Gaba ɗaya ya canza kamar ba shi ba, duk da suna bidiyo call amma ganin shi a zahiri ya fi ganin da take yi mai a waya. Duk kafin ya gama saukowa suka nufe shi, shi ma da sauri ya ƙaraso gunsu yana sakin murmushi. Rungume su ya dinga yi ɗaya bayan ɗaya cike da ɗokin shi don ya yi kewar ahalin nashi sosai. Rarraba ido ya fara yi ganin bai ganta ba bayan ta ce da ita za a zo tarar shi. Yana shirin tambayar ina take, karab suka haɗa ido da ita jingine da jikin motar da suka zo. Da sauri ta sunkuya da kanta ƙasa tana murmushi don ta ji kunyar yadda ya kama ta tana kallon shi. Su kuwa kasa ɗauke idon shi daga kanta don ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Ga girman da ya ga ta yi, ashe ganin da yake mata a waya ganin tsoro yake yi mata. Mami Firdaus ce ta lura da hankalin shi baya kansu, yana can wani guri daban. A hankali ta mai da idonta inda ta ga yana kallo. Ido ta zaro, ƙirjinta na bugawa da sauri sauri ganin hankalin ɗan nata gaba ɗaya yana kan Zara.
Ita kuma ta sunkuyar da kai tana ta faman sakin murmushi. Faruk ɗin ta girgiza da ƙarfi ganin ta mai magana, amma bai san ma tana yi ba. Da sauri ya dawo da hankalin shi kanta yana sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Harara ta banka mai dan ba ƙaramin haushi ya bata ba, sannan ta ce, "Ka wuce mu tafi gida in ka gama kallon nata." Sosa kan shi yayi sannan ya juya ya bi bayanta don duk sun shige mota. Ya so a ce mota ɗaya suka hau da Zahra, sai dai ina, tuni ta shiga motar su mominta. Shiga ɗaya yayi ya zauna kusa da Abdul da zai yi direbin ɗinsu. Sai mami da yaran a baya, don ita Anti Jidda motar su Fatima ta hau, ita ce ma take jan motar. Isar su gida suka baje akan dining table suna kwasar girki. Suna ci suna zuba santi, musamman ma Faruk. Ita kuwa Zara tunda suka zauna ta kasa kai ko da cokali ɗaya ne bakinta. Dan duk a takure take na kallon da Faruk ɗin ke yi mata tun zamansa a gurin. Dan shi yake fuskantar ta, shi yasa duk ɗagowar da za ta yi sai sun haɗa ido. Miƙewa ta yi ta bar wajen ta nufi sashen su. Da wani mugun kallo Mami Firdausi ta bi bayanta, sannan ta ja ƙwafa tana faɗin, "Munafuka," ta wani sim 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 da dan kwafar da kai irin na uwarta. Ta raya a cikin ranta sannan ta yi tsaki ta ci gaba da cin abincinta. Miƙewa ya shi ma Faruk ɗin yana faɗin, "Bari in je in watsa ruwa in ɗan huta don na gaji sosai." Taɓe baki mamin ta yi sannan ta raka shi da harara don ta fara zargin wani abu da ba za ta so ya kasance ba har abada tsakanin shi da Zara. Don ta san ba wani ƙoshi da yi shi da ya ce yana jin yunwa amma bai fi cokali huɗu ya yi ba ya tashi. Don kawai ya ga Zaran ta tashi. Ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi tana gyaɗa kai tare da yin ƙwafa. Shi kuwa Faruk bayan ya shiga ɗakin shi rage kayan jikin shi yayi sannan ya faɗa toilet. Wanka ya sannan ya fito, komai bai shafa ba don yanayin garin akwai zafi-zafi. Baya kayan shan iska ya zura sannan ya hau kan makeken gadon shi. Wayar shi ya jayo sannan ya fara tura mata gajeren saƙo. "Dama haka ake tarban masoyi idan ya dawo daga wani guri? Ashe ni kaɗai nake kewarki, ke baki yi kewata ba. Dama duk abin da ke faɗa min iya baki ne, na gode." Tura mata yi sannan ya ƙura wayar ido yana jin reply. Ita kuwa ɗaya ɓangaren murmushi ta yi ganin abin da ya ce. Amsa ta tura mai ita ma. "Wallahi ba haka ba ne yaya, kawai na kasa yi ma magana ne a gaban su momi. Shi yasa, amma ni kaɗai na san farin cikin da nake ciki a yau na dawowarka." "Ni ban yadda kin yi farin ciki ba da gani na, tunda ko kallo na kin ƙi balle ki yi min magana ki nuna min kin kewata." "Allah ya kunya nake ji shi yasa, kuma kai ma sai kallo na kake a gaban su momi, shi yasa duk na kasa sakewa. Amma ka yi haƙuri, na yi murnar ganin ka kuma na taya ka murnar kammala karatunka, da fatan ka dawo lafiya." "Lafiya ƙalau, da fatan na same ki lafiya. Ai ke ɗin ce kika birkita ni gaba ɗaya, shi yasa na kasa daina kallon ki. Ni Allah ya sa ma su momi sun gano wani abu tsakaninmu don zan yi farin ciki da hakan. In ma ba su gano ba ni da kaina zan faɗa musu, don ni a shirye nake a yau ma a ɗaura mana aure a bani ki. An jima da kaina zan yi wa su daɗi maganar in mun haɗu." Ido ta zawo kamar yana gabanta jin abin da ya ce, don haka ta tura mai. "Don Allah kar ka yi hakan, ka bari sai nan gaba, don ni ina jin kunya da nauyinsu. In suka san tun daɗewa muna son juna. Gwara ka bari a ɗau lokaci da dawowarka, kaga sai a ga kamar bayan dawowarka ne muka fara soyayya." "Ai sai dai ki yi haƙuri da ni, dan ba zan zauna jira ba su Abba su ba da ke ga wani. Kin san an ce a bari ya wuce shi ke kawo rabon wani, don haka ni ba zan yi wannan gangancin ba." Yana gama tura mata ya ajiye wayar don ya san in ya biya mata yanzu za ta karya mai zuciya da magiya har ya haƙura. Yana ajiye wayar bacci ya ɗauke shi a gurin. Da daddare, bayan ya dawo daga sallar magariba, ya kira ta akan yana son ganin ta yanzu, yana jiranta a harabar gidan. Tana shirin ce mai ba za ta iya ba ɗib ya kashe wayan. Gani ya kashe ne ya sa ta yin jigum tana neman mafita. Wani kiran ne ya ƙara shigowa. "Ina jiran ki fa." Haka kawai ya ce ya kashe wayar. Ganin ba ta da mafita ne ya sa ta zura zumbulelen hijab ɗin da ta yi sallah ta fita. Ɗakin mahaifiyarta ta shiga. "Momi, yayi Faruk yana kira na." Ta faɗa tana sunkuyar da kai. Ita kuwa momi ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta ce, "To ki je mana, wata saƙo zai baki." Ficewa ta yi ta nufi harabar gidan. Tana fitowa ta hango shi zaune kan farar kujera kusa da wasu flowers da suka zagaye gidan. Ƙarasawa ta yi tare da yin sallama. Amsawa yi sannan ya ce, "Bismillah." Yana nuna mata kujerar da ke fuskantar shi. Sata kallon shi ta yi sannan ta gyara kujerar ta maida ta yadda tashi take. Sannan ta zauna. Gaida shi ta yi amsa sannan ya ɗora da faɗin. "Wai wannan kunya da ake ji yaushe aka fara ta? To ni da gaskiya ba na son ta. Gwara ma ki ajiye ta a gefe. So nake ki ware mu yi fira kamar yadda muke yi a waya." Ita dai murmushi kawai take tana wasa da zoben hannunta don ita wata irin kunya ce da nauyi take jin ta. Bakinta nauyi yake yi mata in ta niyyar yi mai magana. A hankali yake ɗan janta da fira har ta fara sakewa. Tana amsa mai. Kamar daga sama suka ji tsayuwar motoci.
Ɗagowa suka idan ba su ji shigowar motocin ba sai tsayuwarsu. Ido Zara ta zaro don ganin su abbanta ne suka dawo. Dama abin da take gudu kenan, su dawo su gansu tare. Kafin ta ankare har sun fito daga ciki sun nufi ciki. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ba su lura da su ba, sai dai kafin ta farga sai ji ta yi Faruk na faɗin, "Daddy, Uncle, you are welcome back." Kusan a tare suka juyo inda suka ji muryar Faruk suka gani shi da Fatima. Tasowa yana ci gaba da musu barka da dawowa. Su ma cike da farin ciki suke amsawa na ganin ɗan nasu, musamman Alhaji Aminu da yake jin Faruk ɗin kamar ɗan shi na cikin shi. Kafin ƙiftawar ido, Zara ta kwasa da gudu ta fita ƙofar baya ta cikin gida. Faruk ne kawai ya lura da ita, shi abin ma dariya ya bashi, amma sai ya danne a bar shi suka nufi ciki shi da iyayen nashi. A falo suka zauna dukkansu, a nan yake musu ƙorafin rashin zuwan su tarbar shi. Uncle Aminu ne ya ce, "Wallahi wani meeting ne ya taso mana na gaggawa, kuma dole ana buƙatar mu a gurin, shi yasa. Amma in ba don haka ba me zai hana ni zuwa tarbar babana? Ai sai da dalili." Alhaji Abubakar ne ya ce, "Kai dai Aminu, zan ga sanda zaka daina shagwaɓa yaron nan. Kalli yadda ya zo ta samu gaba yana tuhumar mu, kai kuma ka wani biye mai har wani uzuri kake bashi. Ka tashi ka je, an jima in mun kimtsa ka same mu a ɗaki na, muna da magana da kai." Ya faɗa yana duban Faruk, sannan ya tashi ya cikin ɗakin shi. Shi ma Alhaji Aminu miƙewa ya sannan ya dafa kafaɗar Faruk ɗin da cewa, "Bari in shiga ciki babana, ka same mu an jima a falon dadinka." Da to ya amsa sannan ya shige ɗakin shi ma bayan fitar Uncle Aminu. Bayan sun je sallar isha'i sun dawo, kai tsaye suka wuce falon Alhaji Abubakar ɗin. Bayan zaman su ne Alhaji Aminu ya gyara zama sannan ya kalli Faruk ya ce, "To babana, zaman nan dai naka ne. Da farko dai muna gode wa Allah da ya baka ikon kammala karatunka, ka dawo lafiya gare mu. Abu na gaba kuma shine aure. A yanzu aure ne ya dace da kai, don haka muna son sanin yarinyar da ka tsayar a matsayin wacce za ka yi rayuwa da ita." Dan sararawa yi da maganar yana jiran ya ji abin da Faruk ɗin zai ce. Shi kuwa Faruk wani irin sanyin daɗi ne ke ratsa shi na jin damar shi ce yanzu ya faɗi abin da ke ran shi. Don haka ya gyara zama sannan ya ce, "Eh uncle, akwai yarinyar da nake so har mun daidaita da ita." Murmushi uncle ɗin nashi yayi sannan ya ce, "To hakan ya yi kyau, yanzu sai ka sanar da mu inda yarinyar take sai mu je a yi komai don ba ma son abin ya ɗau lokaci." Sosa kan shi yayi sannan ya daure ya ce, "Dama ana gidan take kuma tun ina can muka daidaita da ita." Shiru ya kasa ƙarasa sai da uncle ɗin ya ce, "Muna jin ka, wace ce a nan ɗin?" Kasa ɗago kan shi da ƙyar ya fisgo magana ya ce, "Wannan ce Zara ce ta wajenka." Yana faɗa ya tashi da sauri ya fice daga ɗakin don wani irin nauyin uncle ɗin ya ji a yau. Duk yadda ya tsara zai tunkare su da maganar sai gashi su suka yi mai, amma amsa na neman gagarar shi. Dan ba ƙaramin dauriya ya ba wajen cewa Zara yake so, amma wani ɓari na zuciyar shi daɗi yake ji. Su kuwa bayan fitar shi kallon juna suka yi suna farin cikin yadda abin ya zo musu kamar yadda suka yi zata. Alhaji Aminu ne ya ce, "Yaya, kaga ikon Allah ko? Ashe ma sun daɗe suna son juna har muke shirin haɗa su aure. To sai mu gode wa Allah da hakan ya kasance, bari ina zuwa." Tashi ya fita, ba jimawa ya dawo. Kuɗi ya dire a gaban yayin nashi yana faɗin, "Ga wannan yaya, ina nema wa ɗana auren ƴarka, ga wannan a matsayin sadaki." Shi ma cike da farin ciki ya ɗau kuɗin yana faɗin, "A da wuri haka, to abu ya yi kyau in dai Zara ce an baku, yanzu saura ɗaura aure kawai ya rage. Yanzu gobe ya dace mu haɗa family meeting mu sanar da iyayen nasu mata wannan abin farin cikin. Hakan yayi, Allah ya kai mu." Uncle ɗin ya faɗa sannan ya mai sallama ya fita nufi ɓangaren su. Bayan ya koma ya sanarwa Momi Husna akwai meeting gobe, Allah ya kai mu ta ce. Sannan ya ce ta sanarwa Fatima. Shi ma Alhaji Abubakar ya sanar da Mami Firdausu zaman da za a yi da safe. Ya ce ta sanarwa yaran. Ta so jin akan abin da za a zauna amma ya ce ta bari dai goben ta je. Washe gari dukkan ahalin gidan sun hallara a babban falon gidan, kowa so yake ji akan abin da za a yi magana. Alhaji Abubakar ne ya buɗe taro da addu'a sannan ya ɗora da yi musu bayanin dalilin zaman akan Faruk ɗin da Zara. Ya ce dama sun yi niyyar haɗa auren sai kuma gashi da suka tuntuɓi Faruk ɗin ya ce dama suna son juna. Don haka yanzu sadakin Fatima yana hannun shi, saura tsayar da rana ɗaurin aure. Falon gaba ɗaya ya kaure da hayaniya, kowa ka kalla fuskar shi cike take da farin ciki na kasancewar hakan. Musamman Momi Husna, in banda murmushin jin daɗi ba abin da take yi, don sosai ta murna da faruwar hakan. Wata gigitacciyar tsawa mai cike da harguwa da Mami Firdausi ta daka ne ya sanya kowa shiga taitayin shi. Gaba ɗaya suka zuba mata ido ganin babu alamar annuri a fuskarta. Sai ma rikici da tashin hankali da suke hangowa a fuskar tata. Cikin tsananin ɓacin rai da ba su taɓa ganinta da shi ba ta fara magana, jikinta har rawa yake yi. "Ya ishe ku, na ce ya ishe ku haka.
Wannan maganar mai kama da ƙanzon kurege ko shirin wasan kwaikwayo ita kuke ɗauka gaske har kuke murna a kanta? Yanzu menene abin farin ciki akan wannan haɗin? To duk wani mai murna ya gaggawa mai da murnar shi ciki, don ko bayan raina ba zan taɓa son wannan haɗin ba, don ba za a yi wa yaro na auren dole ba. Daga dawowar shi jiya jiya amma har za a maƙala mai aure kuma a rasa da wacce za a haɗa shi sai da wannan murmushasshiyar yarinyar da ta kwaso baƙin hali irin na uwarta. Tana zaune ta rasa mai aurenta shine za a liƙa mai daga dawowar shi. To ai ni ce ne wahalar naƙudar Faruk, ba wata ce ko wani suka yi min wahalar shi ba. Ke Firdausi, ya ishe ki haka. Idan ba kya cikin hayyacinki to ki yi saurin dawowa hankalinki tun kafin in saɓa miki. Ki sani zan jure kowane rashin mutunci, amma ba zan jure ki dinga ciwa ɗan uwana mutunci shi da iyalin shi ba. Ko a bayan idon shi balle a gaban shi. Don haka ina son ki sani mun riga mun yanke hukunci, aure tsakanin Zara da Faruk tamkar an yi shi ne. Dan ke bi isa ki sauya abin da Allah ya tsara ba. Cewar daɗin Faruk, ita ma a zafafe ta katse shi. To ni ban amince ba, ba da yawuna ba, don ko bayan raina ban amince ya aure ta ba. Ko me zaka ce sai dai ka ce, amma ni dai na ce ban yarda ya auri wannan figaggiyar yarinyar mai siffar aljanu ba. Ajiye daɗi a zuciyar daɗi ya kawo mata wani bahagon mari, sai dai da sauri Uncle Aminu ya riƙe masa hannu. Yana tausar shi akan ba a biya mace su bi komai a hankali. Shi kuwa cewa yake suke shi ya koya mata hankali. Shi kuwa sai tausar shi yake yana nuna mai ko dan yaran ya rabu da ita. Da ƙyar ya samu ya rarrashi yayan nashi don ya san tun suna ƙanana bai iya fushi ba. Yana da haƙuri sosai, amma an ka kai shi bango a nan za ka ga kafiyar shi. Faruk ne ya rarrafo gaban mahaifiyar tashi ya riƙe mata ƙafa yana faɗin: Don girman Allah mami, ki taimake ni, ki taimaki rayuwata, kar ki raba ni da Zara. Wallahi mami ba haɗa musu daɗi suka yi ba, daman can ina son ta. Don Allah ki sawa abin albarka kamar yadda kowa ya sa mana. Wallahi mami ba zan iya rayuwa da kowace mace in ba Zara ba. Ni kaɗai na san irin son da nake yi. Wani irin hantsilawa ya yi sakamakon hamɓarar da shi da ta yi da ƙafarta da ya riƙe mata. Ni kake cewa kana son wannan mai kama da kazar mayun? Har kana cin ba za ka iya rayuwa da kowace mace ba sai ita? Lallai ban san wasu da Aminu na haifa wa kai ba sai yau da har kake shirin ƙetare umarni na don ka faranta musu. To ya yi muku kyau, ni dai na gama magana ban amince ba. Tana kaiwa nan ta yi ɗakinta ta banko ƙofa. Ko a ɗakin ma sun ta yi ta dinga yi ta kai ta kawo, gaba ɗaya ranta a jagule yake. Jin abin take tamkar a mafarki, wai Zara za ta zama surukarta. Ta yaya ma za ta yi da hakan, yarinyar da tun da aka haife ta ta ji duk tsanar duniya da ta yi wa mahaifiyarta ya dawo kanta. Sannan a ce wai yanzu ta zama surukarta, ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Haka dai ta dinga saƙa da warwara ita kaɗai. A can kuwa kowa ya yi jugum-jugum an rasa mai magana. Kowa abin bai mai daɗi ba, musamman Faruk da bai taɓa zaton zai samu matsala akan auren ba. Sai gashi ya samu. Ga ƙarin takaicin shi, abin da bai taɓa ganin ya faru tsakanin iyayen nashi ba dai, gashi yau ya faru ta silar shi. Sauran ƙannen shi ma sun shiga damuwar hakan sosai, musamman Anti Jidda da take jin kunya haɗa ido da su Zara saboda abin da mahaifiyarsu ta yi. Ita kuwa Zara in ban da sharar hawaye ba abin da take yi na cin mutuncin da aka yi wa iyayenta a gabanta. A ranta kuwa ta ƙudiri aniyar rabuwa da Faruk duk da son da take yi masa. Ita ma Momi Husna ranta ya ɓaci sosai don duk abin da Firdausin ke yi mata ba ta taɓa jin zafi irin na yau ba. Ita ma a ganinta gwara a haƙura ɗin kawai shi ya fi. Shi ma Uncle Aminu ji ya abin ya fita daga ran shi. Shi kuwa Dadi yanzu ne ma ya ji ƙarfin gwiwar yin haɗin don sai ya nuna Firdaus iyakarta. Kallon Faruk ɗin ya yi sannan ya ce, Babana, kar ka sa wannan abin a ranka, ka kwantar da hankalinka, aure babu fashi. Ka je ka fara shirye-shiryen aurenka nan kusa. Dadi, mami fa ta kawai dai kawai ka je ka yi abin da na ce, ka bar ni zan ji da komai, tashi ka je. Shi ma Faruk ɗin miƙewa ya tafi kamar yadda sauran masu kai. Wajen ya zama su biyu kawai, daga shi sai ƙanin shi Uncle Aminu. Shi ya so an haƙura da abin, amma daɗin ya ce ba za a fasa komai ba. Shi dai ya bar komai a hannun shi. Cike da ƙwarin gwiwa ya nufi fat ɗinsu. Ko da ya ji ma sosai ya kwantarwa da Momi Husna hankali. Ya nuna mata hakan ƙarin ƙarfin zumunci ne a tsakaninsu. Don haka ita ma ta fara shirye-shiryen da ta san za ta yi. Ita ma hankalinta ya kwanta don har ta taushi Zara ta mata nasiha sosai. Kuma ita ma Zaran ta ɗauka don da kowa ya faru ɗin in ɗauka ta yi. A haka dai kwanakin suke ta juyewa satuka. A yanzu shirye-shiryen bikin Anti Jidda ake ta yi, kowa ya sake don ba wanda ya ƙara ta da maganar. Ita ma Mami Firdausin tun tana jiran hukuncin da mijin nata zai mata har ta sake. Yayin shirye-shiryen biki kawai ta sa a gaba, ita da babbar aminiyarta suke komai, kuma da ita take shawara, wato Hajiya Salamatu. Ɓangaren Zara ma sosai take shan gyara Dan musamman Momi Husna ta ɗauko wata yayarta Anta Aisha take zuwa har gida tana gyara Zara. Haka kwanakin da suka yi saura suka zo. A yin saura kwana 2 bikin Anti Jidda. Yau ma ɗakin cike yake da ƙawayen amarya, ana ta kwasar fira da shewa, kowacce ta ci kwalliya zuwa dina. Amarya kawai ake jira a gama shirya ta a tafi. Faruk ne ya leƙo ɗakin, ya ci ado kamar ango, sai walwali yake yi, ya ce, "Wai Jidda, me kuke yi a ɗakin? Dare fa na yi, kuna kuma kin san da ƙyar Daddy ya bari a fita ɗin nan." Kafin ta yi magana tsagal wata daga cikin ƙawayen amarya ta bashi amsa, "A yi haƙuri babban yaya, ga mu nan fitowa." Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai, dan shi kwata-kwata yarinyar bata mai ba, ta cika rawar kai, ga wani matsatsen ɗinki da ke jikinta, sai wani taunar cingam take yi sai ka ce akuya. Tsaki yayi sannan ya fice, da kallo ta bishi dan ita ne yayi mata sosai. Kallon Jidda ta yi sannan ta ce, "Jidda, wannan yayinki ne? Yaushe ya dawo?" "Eh, yayana ne, yayi Faruk ba daɗe da dawowa ba, shi yasa baki san shi ba. Kin ga ma wacce zai aura insha Allah." Ta faɗa tana nuna Zara. Da sauri suka kalli juna ita da Zara. Taɓa baki yarinyar ta yi mai suna Jamila, amma an fi kiranta da Zamsi. Ita ce ‘ya ɗaya tilo a gun mahaifiyarta Hajiya Salamatu, babbar aminiyar Mami Firdausi. Duk ficewa suka yi suka nufi wajen dinner. Ko a can ma sosai Jamsi ta dinga shishigewa Faruk, shi kuwa ko kallo bata ishe shi ba, balle ya kulla ta. Har aka tashi. Washe gari walima aka yi a harabar gidan. Ana gobe ɗaurin aure. Washe gari. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku huta.